Karatu dangane da ka'idoji da malamai suke shimfida akan fiqh, kace akwai abu guda biyar. Ka faɗa mana ɗaya, sauran huɗu malamai cewa.
Eh, ka san a darasi wani lokacin irin wannan ba za ka iya faɗin komai da komai ba. To amma saboda masu sauraron darasin iri biyu ne, akwai wanda abin da yake buƙata shine hukunce hukunce da suka shafi darasi, ya ji su kai tsaye daga hadisi, ya ci gaba da bautata ma Allah da su. Ba sana'arsa ba ne neman ilimi ko ya zo ya malanta nan gaba. Akwai kuma waɗanda suke ɗaliban ilimi ne, su ma waɗansu suna karantarwa ko suna wa'azantarwa. To dole sai ka haɗa a samu balansin tsakanin ababen guda biyu. Idan ka mayar da shi na wannan ɓangaren, wancan ɓangaren ba za su fahimta ba. In ka mayar da shi na nan gurin kuma, wannan kuma fa'idar su za ta abin nan. Idan kowanne ya samu rabansa daidai zai kamata ya samu. Waɗannan ka'idoji guda biyar wanda malamai ke magana cewa akan cewa da akan su aka gina fikihu, akwai ka'idar al-mashaqqa tajlibu at-taysir, akwai ka'idan ad-darar yazal, akwai ka'idar ad-darurat tubihu al-mahzurat, akwai ka'idar al-umur bi maqasidiha, akwai kuma ta cikon biyar. Ala kulli halin ta tafi daga cikin kwakwalwata guda biyar. Sai kuma Muhammad Al-Amin Shinqiti ya ambace su cikin tafsirin suratul Hijri, a cikin tafsirin suratul Hajj, can wajen ƙarshe, wajen faɗin Allah ta'ala: wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammakum al-muslimin min qablu. Idan ka duba nan za ka ga sharhin su da bayanin su. Akwai littattafai kuma da aka wallafa kan waɗannan ka'idojin, qawaid fiqhiyya bi sifa amma, kamar littafin Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam na al-Izz bin Abdussalam, dan Shafi'iyya ne. Akwai kuma littafin al-Qawaid na Imam Suyuti, shi ma dai ya shafi mazhab qawaid fiqhiyya ne. Akwai na Sheikh Az-Zarqa. Littafai dai suna da yawa akan wannan babu wanda suke sharhin wannan ka'idoji fiqhiyya ne. Me ce ta biyu?
Tambaya ta biyu dangane da ainihin kalma al-fitra. Wannan hadisin da muka karanta da wannan, akwai hadisin da yake cewa kullu maulidin yuladu ala al-fitra.
Eh, akwai hadisi.
Fitratullahi alladhi fatara an-nas alaiha. Shi ya za mu bambanta ko ma'anar ta bambanta?
Lafazin alfitra din, malamai sun yi saɓani kan menene hakikanin fitra. Waɗansu malaman suna ɗaukan musulunci din shine fitra, musulunci gaba ɗaya shine fitra. Waɗansu malaman suka ce a'a, ita abin da ake kira fitra istidad. Akwai yadda Allah ya halicci mutum, ya halicce shi bisa ga wani tsari na karɓar gaskiya, matuƙar ba a gurɓata masa tunaninsa ba sakamakon abin da zai ci ko wanda zai gani daga iyayensa ko waɗanda suka rene shi. Tunda manzo Allah sun suke cewa kullum mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju bahimatu bahimatun jam'a hal tuhisuna fiha min jada'a. قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. To ko mu ce Allah na halittar dan adam akan musulunci, ko mu ce Allah na halittar mutum kan fitra, ya zanto abin da ake da fitra wani tsari na tsarki wanda yake da za a ƙyale mutum bai ji sharri ba, bai gani ba, shi da kansa gaskiya zai dufata. Amma abin da zai je ya gani a wurin iyayensa ko wanda suka rene shi ko kan titin da yake rayuwa, environment din da ya tashi, to shine ke tasiri ya canja wannan abin in ba koyarwa ta zo ba. To da haka dai wannan shine maganganun malamai kan fitra. Amma lafazin alfitra din a larabci ana nufin tsarki kai tsaye. To sai dai a cikin waɗancan hadisai da wancan aya yana iya ɗaukan ma'anan musulunci ko ya nufin ma'anar wani istidad fil insan li qabul haqq wal bu'di anil batil. Istidad Allah ke halittar dan adam akai wanda yake na karɓar gaskiya da kuma nisan tabbarna. Wanda wannan zancen na biyu shine yafi ƙarfi, tunda shi haske na fitra din kadai wato yana buƙatan hasken wahayi kafin ya gyaru, dan shine wanda Allah ce nurun ala nur. Nur na farko shine nurul wahayi, nur na biyu shine nurul fitra allati khalaqa al-insanu alaiha, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. To idan nurul wahyi da ya da nurul fitra shine nurun ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha. Dukkan mutumin da ya rasa haske na wahayi, to fitra kadai ba ta shiryar da shi in ba environment din da ya tashi ya zanto don mutanen kirki ba ne ba, sai ka samu ya karkace. To idan ya karkace, in dai za a ba da dama A yi masa sharhin wahayin da Allah ya saukar na Qur'ani da hadisi, sai ya ji ya kama hankalinsa dan ya dace da fitrarsa da aka halitta cikin asali. Duk wani abu da ya koya na duniyarsa bako ne inda ya saba wa wahayin sama. Wahayin sama shine abin da daidai yake da fitrarsa. To sai dai idan an ba shi a jirkice ya kasa fahimtarsa, ko ya tashi sharri ya cika zuciyarsa, ko ka kawo alkhairi sai a rasa wurin zubawa. To wannan shine kawai. Na'am.
Kamar mutum da yana sallar magariba.
Eh.
Sai mai sallar isha'i kana gare dai.
Idan mutum yana sallar magariba mai isha'i ya bi shi, ta yi mana me abin da yake mai wahala a ciki? Idan mai magariba ya cika, sai ka tashi ka kawo ɗaya kai mai isha'i, ka cika kayan ka kenan. Na'am. Eh.
Cikin waɗanda yake tare da su ba su san samu wani wari ba. To kenan za a ɗauka wani kamar wani ko a'a?
Shi barci mutlaqan idan kai shi yana warware alwala, ko da wanda suke tare da kai sun ce su ba su ji wari ba, ba su ji kara ba, ba ka tashi ka ce to tun da dai ga su wani suna nan har na yi barci na gama kuma ba su ji wari ba kuma ba su ji abin nan ba, kenan ban yi rihi ba. Barcin kawai ya warware alwalar. Ka fahimta da kyau? Shi yasa suka ce ai ababen da ke warware alwala din ahadath da asbab. Idan an samu sababi cikin sababba shikenan, laysa da darura cewa hadas din ya faru ko bai faru ba, dai an samu barci ba. Magana ta riga ta kare. Kuma ta iya yiwa ya kasance kayi rihin su ne wasu ji ba, ba lalle ba ne su ji, dan kowa irin saƙon da hancinsa ke bashi na kanshi ko wari ya bambanta da na dan uwansa. Zaka ji an wuce ya ce kai ka ji wani kashin tare ke wallahi ni ko ban ji ba. Ba haka ba ne ba? Kasancewa ba su ji ba ya nuna cewa ba abin da ya faru. Yawa. Na'am.
Magana shi ma da gaskiya ne ya dai rubuta da abu ya ba wani ya ce ko bai ba. To a nan igiya ɗayan ta warware ko dai a
Mutum ya rubuta, ya saki matarsa, ya rubuta saki, ba riga an kai mata ba ta saku, ko da ba kai mata takardar ba ta saku. Shi saki ko a zuci kai shi tsakaninka da Ubangiji cewa ka saki wance ta saku. Ya rage na ta sani ko ka ta sani, wannan wani abu ne daban mai zaman kansa. Kai da kake jin tsoron Allah, kai ne ta kawarka za ta sa kai mata bayani. Gaskiya wanta kan abin da kika hanna jawo shi hanna ya saki, sai dai kuma na dawo da ke. An ƙirga ana bin ka saki ɗaya kenan a kanka. Kada mutum ya ce ai ya rubuta takarda bai bata ba, wai sai an bata takarda sannan ki soki ya faru. Abinda ya rataya saki saye da shi shine zuci. Abinda ake rataye imani da shi kuma haka kuma shine zuci. Shi wannan kalmar baka ko rubutu na biro hanya ce ta isar da sako, ko ba haka ba? Amma abin hukuncin ya riga ya nuzunci mutum matakar yayi. Shine bayani mai kyau da Qurtubi yayi a cikin tafsirin Qurtubi, wanda yana cikin manyan malaman mazhabar Malikiya, a cikin tafsirin Surat Tauba. Bayani mai kyau sosai game da wannan. Shine kuma bayani dai na mafi malamai wa al-muhaqqiqun kan cewa ko a zuci kai niyyar saki ya matuƙar ka yanke zuciyarka ta yanke na saki. Dan tsakanin zuciya da rubutu da yake hannu, wa yake riga wani kulla hukunci? A shi ka riga mutum ya riga ya saki, dan haka hannu ya samu mai. Dan wannan abin da ka rubuta kawai ƙarfafa zuciyar yake, amma ba wai sai da ka rubuta ba ne sakin ya faru. Kun ya riga ya faru tunda ka yi azama a zuci.
Malam, to kayan niyan kamar za ta saki na zuciyar nan kayan niyya.
In yayi niyyar zai saki, ba ni wani yau an yayi zai.
Niyya zai saki ne kuma ya daga ba zai zo fasa, amma ba wai ya kulla zuciyar shi ya saki.
Ba komai, bata saku ba kenan. Ya yi nufin in wance ta yadda ta yi mun kaza kuwa, a zuciyarsa ya kulla in dai ta yi zai sake ta, sai kuma ta yi, kuma sai ya zo ya warware niyyarsa, bai riga ya sakin ba, shikenan bata saku ba.
Misali mutum ya rubuta takarda ya ba wani, ya ce matan nan idan ba ta dawo zuwa gobe ba ta.
Kaga a lokacin bai riga ya sake ta ba kenan. Wannan shine ake kira at-talaqul mu'allaq, saki wanda mutum ya rataya shi da wani sharafi. Ya rubuta takarda, amma matsalar shine ya riga ya rubuta takarda, sai dai kawai saƙon da ya isar shine, amma da ya rubuta takardar me ya ce a ciki? Matsalar kenan.
Amma ya ce wannan kada zai ba da sai in wata dawo ba.
To a nan gurin shi ya rubuta cewa ya sake ta, amma sai ya ba jakadan dan aiken cewa amma fa sai in bata dawo ba, in ta dawo kafin gobe to shikenan dawo mun da takarda ta, ban saki ba. Wato kaga a nan gurin shine abin da za mu amalance shi da shi, mai kana fata a zuciyarka lokacin da kake rubutu. In a zuciyarka ka kulla saki kai tsaye, kuma shine ka rubuta dama wanda shi ma gani a rubutu, saki ya riga ya tabbata, ko an ba ta takarda ko ba ta ba. In ko a zuciyarsa shi kanshi tsakanin shi da Allah ya yarda ba saki yake nufi ba, sai in ya kai gobe ne ya zama saki, to shikenan. Ibn al-Qayyim yana da ka'ida da malamai suka kawo wanda take cewa al-ibratu bil maqasidi la bil alfaz, al-ibratu bil maqasidi la bil alfaz. Duka ne tana resantuwa ƙarƙashin hukuncin al'umuru bi maqasidiha. Kowane irin abu nufi ne, innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To akwai abin da ake kira at-talaq al-mu'allaq, sakin da karatayar da shi da sharafi. Ta ce za ta je unguwa gobe, ta ce karki yadda ki, ta ce ni ko sai na je, ce to in dai kika fita. Kaga a lokacin bai riga ya sake ta ba kenan. Wannan shine ake kira at-talaqul mu'allaq, saki wanda mutum ya rataya shi da wani sharafi. Ya rubuta takarda, amma matsalar shine ya riga ya rubuta takarda, sai dai kawai saƙon da ya isar shine, amma da ya rubuta takardar me ya ce a ciki? Matsalar kenan.
Amma ya ce wannan kada zai ba da sai in wata dawo ba.
To a nan gurin shi ya rubuta cewa ya sake ta, amma sai ya ba jakadan dan aiken cewa amma fa sai in bata dawo ba, in ta dawo kafin gobe to shikenan dawo mun da takarda ta, ban saki ba. Wato kaga a nan gurin shine abin da za mu amalance shi da shi, mai kana fata a zuciyarka lokacin da kake rubutu. In a zuciyarka ka kulla saki kai tsaye, kuma shine ka rubuta dama wanda shi ma gani a rubutu, saki ya riga ya tabbata, ko an ba ta takarda ko ba ta ba. In ko a zuciyarsa shi kanshi tsakanin shi da Allah ya yarda ba saki yake nufi ba, sai in ya kai gobe ne ya